Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni ne shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya ba da umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Kuma ban gane daga gidan nan tabta ba.
Malam, wallahi kamar su ɗaya, dirin su ma iri ɗaya ne, ba wani bambanci a tsakaninsu. Komai na komai ita ce, na san ma ita ce, wallahi ita ce.
Kai, ita ce wa?
Amina mana.
Wace Amina?
Nan wallahi ita ce, Amina ce.
Dakata malam, wannan Aminar da kake gani tawa ce, ni zan aure ta.
Kai zaka aure ta? Haba bawan Allah. Ya zaka zama kana shiga haƙƙin Allah? Wannan shiga haƙƙin Allah ne. Yarinyar nan kamar yadda na baka labari a wancan karan, na taho daga Kano na zo a can kanan ta bar wanda take so, an sa musu rana. Kaga ba ka zama ka shiga haƙƙin Allah ba kenan. Ya zaka ce ka haƙura yanda dai kan muka haɗu da kai na ganta yanzu Allah ya haɗa da ita, kawai ka haɗa da ita.
To shikenan, kai na ga alamar ka samu taɓin hankali.
Ba wani taɓin ƙwaƙwalwa da nake da shi. A hankali na nake ragal, ina tunanin ma kwakwalwata ta fita kaja.
Wannan Aminar da kake gani tawa ce ni kadai, kuma ni zan aure ta.
To wallahi ba inda zan je. Wallahi tun da dai na ido huɗu da yarinyar nan, wallahi tallahi har sai na jira ta ta dawo.
Na fuskanci kana da matsala, shige mu je. Mu je mana. A shige ka tafi mana.
Wancan karan ka kora. Yanzu kuma saboda son zuciya shi ma ƙara kora ta za ka yi?
To shikenan, za ka daɗe kana zaune a nan. Ka zauna a nan. Aikin banza.
Wallahi nan ne gidansu Amina, tun da na ganta da idona nan ne gidansu. Kuma ba biyo ka zan ba, bari in bi ta ma wataƙila mu ƙara.
Malam Barau. Malam Barau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alai Shehu.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Wato sha'anin kana burge ni.
Ai kan da yan burge kan nima ai mamaki ka bani. Duk yanda aka yi akwai wani labari yasa ake neman tsofaffin aminai. Amma ni yanzu Alai Shehu kwana nawa nawa rabon da in sa ka ido sai ka ce wanda muka yi wa juna laifi.
Ba haka ba ne ba. Taronmu ya wuce a ce kwana biyu ban ganka ko wani abu ba. Ni na san ina zuciyarka kana zuciyata. Abubuwa ne wannan dai abubuwa wannan ya can wancan yadda abubuwa ga sanan da sun zagaye. To sai a ɗan kwana biyu ba haɗu ba. Amma duk da haka a yanzu bari ka ga abin da ya kawo ni. Duba nan tukuna.
Alai Shehu.
Na'am. Yawwa, idan ka ya kai kansu ba? Ai ban ma so ka ɗauko su.
Kamar ya?
Ai
To wannan tsari ne ka miƙo min kuɗi kuma ka karɓe su.
Ai jawabi ne zan kora maka.
Eh.
Abin da ya kawo ni. Ka dai san Alhaji Isa sun rabu da matarsa ko?
Eh, Hajiya Rabu ba?
To. Abu in ya riga ya zo haka bisa ƙaddara ba yadda za a yi. To yanzu mun gama haɗa tunani ga baki ɗaya. Wato so muke yi a mai da aurenta da shi Alhaji Isa, ita Rabi.
Alai Shehu.
Baka san abin da yake faruwa ba ne? Ko in ce baka san abin da ya faru ba? Shi yanzu Alhaji Isa a gaban mu fa saki nawa yau bayar Allah nan, saki uku bai mata ɗai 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 har uku. To ta yaya za a mai da wannan aure? Ai kaf garin nan ina gaya maka babu wanda ya isa ya mai da wannan auren.
To sai kai.
Kamar ya?
Rike kuɗin nan. Ka dai duba sa. Eh. Ai aka ce ruwa idan yayi tsami sai tsohuwar akuya mai gemu. Wannan shine dalilin da ya sanya na zo. Wannan kuɗi da na baka naira miliyan 2. Ka ɗauke su, ka je ka nemi Rabi da aure ka ɗaure ta. Idan ka ɗaura mata alwala sai ka sake ta, ta dawo ta koma gidan Alhaji Isa. Wannan shine abin da kawai muke buƙata.
To yanzu banda abinka Alhaji Shehu, matar mai kuɗi irin wannan wacce ta daɗe a gidan mai kuɗi tana cikin jin daɗi. Ni yanzu ku kawo wannan kuɗi ku ce wa in je in auro ta, to da wata fuska ma ni zan yaudare ta da wannan kuɗin? Ta zo kuma in ta zo ta zauna suka ƙare a yaya kenan.
Malam Barau kenan. Aure an yi shi ma an gama. Ai da ka furta ka je da wannan da abin da za a yi. An riga an gama. Ai kuɗi ƙare magana ne.
Alhaji Shehu, na fahimci baka gane ni ba, baka gane abin da ke nufi ba. Bari in gaya maka. Idan ku hankalinku ya gushe, ni na bai gushe ba. Idan ku ba za ku yi amfani da shekarun da Allah ya baku ba, to ni ma ba zan wasa rairai da nawa shekarun ba. Wannan magana da ka zo min da ita, ai sabo ce, ai ganganci ne wannan. Wannan magana ai ganganci ce. Yaya za a yi ka zo min da wannan magana? To bari in gaya maka, wannan aiki da kake ganin shi, da wanda ya ba da aikin, da wanda zai aikin, duk sai marasa imani. Kar ka ƙara zo min ƙofar gida da wannan magana. Ga kuɗi nan ka koma da su, ni ba zan yi wannan gangancin ba. Na haƙura da yanda Allah ya ne, kuma alhamdulillah na gode Allah da yanda Allah ya bani.
Amma ai ba haka ba ne. Amma ka yi saurin fushi.
Mutane ba ku da lissafi. Wannan tsari ne wannan. A zo a riƙa abu sai ka ce ƙananan yara, sai ka ce ƙananan yara. To Allah, to ko a garin gaba gaba ake ayi wannan abu? Ni wallahi wannan abun mamaki yake bani wallahi. Ashe ma zaman tare yake nan ta zama ta banza, ta zama ta wabi.
Wai saboda Allah me yake faruwa ne? Ka shigo gidan nan da bambamin faɗa haka. Kai shi kenan baka da wata sabga sai na Hajiya Rabi da Alhaji Isa su ne a ranka kaɗai?
Wai yanzu ki dan Allah dan Annabi ki ji da Alhaji Isa da Hajiya Rabi irin wannan rabuwar da suka yi, wai su zo su tada hankalin su, mu su tada mana hankali, ya za su koma? Dan Allah ina ake wannan abin?
To kai ina ruwanka ne saboda Allah, me yasa kake haka ne?
Bari in gaya miki, dole in damu da abin da ya damu Alhaji Isa. Duk duniyar nan in kika cire mu, ki gaya mun wanda ya san alaƙar zamantakewar aure da aka yi tsakanin Hajiya Rabi da shi Alhaji Isa. To kuma sun shiga wannan yanayi shikenan sai kuma mu a ce abin bai shafe mu ba. Yau fa in zuwa ta wani abu za a riƙa cewa tsoho, ba za a ce matar wani bace ko da tana gidan wani, sai a riƙa cewa tsohuwar mata Alhaji Isa ce.
To na ji, yanzu in tambaye ka tukunna.
Eh.
Me kake so a yi? Ko kuma ya kake so a yi?
Kamar ya? Kamar ya?
Da lamarin nasu da ka shigo kana babatu akai.
Abin da ciwo da takaici, ko ke kina da wata shawara banda wannan?
Sai su haƙura tun da saki uku ne. Ya haƙura kawai ta je har ta samu Allah ya sa ta yi wani auren. Idan da rabansu za su sake zama sai su zauna tare. In kuma dai ba wani halin za a sake shiga ba.
Wani sabga kuma wace irin sabga?
Auren sakin wuta mana.
Kisan wuta? To wannan sabawa Allah shine yasa ke ga mun tashi tsaye sai inda ƙarfin mai kare, ba za mu bari a sabawa Allah akan wannan abu ba. Tunda sun rabu kamar yadda kika faɗa, ya haƙura kawai. Ran da Allah ya kaddara ta yi wani auren, in ba mai zama ba ce ta fito, in ma koma za sai su koma. Ni wannan abu yana ban mamaki wallahi, yana bani mamaki. Ka rasa me mutum ya baro a gidan dan uwansa. In an rabu a haƙura an rabu mana.
Wannan shine magana na gaskiya, amma da Allah ka daina damun kanka. Sai ka shigo.
Ban gane zina shigo ba. Kin ganki?
Wai na wuni?
Lafiya sannan.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau. To dama abin da yasa na kira ka, dama so nake in ji labarin Sunusi, ko kuna waya da shi kai kana samun sa. Dai duk sanda zan kira ban same shi ba, ƙarshe ma sun ce min waya a kashe.
Eh to gaskiya ni ma kwanan nan ne bana samun sa. Sai dai na ɗora alhakin hakan akan matsalar network. Zan ci gaba da tuntuɓa. Idan na ji wani abu zan sanar da ke. Ko kuma in baya ba ta da kaɗan watakila ke in kin ji wani abu in na zo sai in samu labari, amma zan ci gaba da tuntuɓarsa.
Akwai tashin hankalin baka san ina mutum ya tafi ba a wannan rayuwar. Shine duk abin da ya ɗaga min hankalin. Da ka san inda mutum yake kuma ka tabbatar lafiya, babu wani abin tashin hankali.
Ai Allah da zan ci gaba da ƙoƙari. In ya so in na same shi ma sai in gaya masa kina cike da son jinsa.
To na gode. Na gode.
Sai an jima baba.
To masha Allah.
Me haka kuma? Wato laɓa kike mun ko? Kina leƙa ni?
Wane irin laɓe? Ji ne kana ta tsaki kana kwafa a cikin banɗaki. Kwana biyu nan na fuskanci duk abin da ya zama na laifi shi kake ƙoƙarin yi.
Ai dole in yi kwafa. Kuma duk abin da ke ga ina yi waye ya jawo? Ke kika jawo duk abin ma da ke ga ina yi.
Me na yi?
To baki ne bai san yayi maganar da ta dace ba. Baki ya ƙi ya tsaya ya ci nama. Sai ki sati wata guda saboda son kuɗi irin naki, ko an baki kuɗi sai nama ki sa a miya. Ke ba za ki sa ba. Muna zaman zaman mu kin zo kin yi wa wannan harkar baki, yanzu gashi dai abin ya kama su. Alhaji Isa shi da Hajiya Rabi, maganar auren kisan wuta da kika yi to ta dai tabbata.
Auren kisan wuta?
Shi suke so a yi.
To wani mahaukacin suka samu da za a yi wannan sabgar da shi?
To sun dai ba zama gari su ga wani mahaukacin ɗan uwansu wanda zai zo ya haɗa kai da su a yi wannan abu. Wallahi kuwa kin ga kuwa ai dole in yi kwafa. Kuma bakinki ne ya ja musu.
Sai su je su nemo mahaukacin to.
To me yake nufi? Kina nufin ni ma mahaukacin ne?
To ai na fuskanci ne kaman kana ciki.
Kin ga na fa fahimce ki tun kwanaki kike son ki samu gaba, ki samu kafar da zaki gaya min magana. Tun da na ji kina magana wani mai gida duk wani abu na addini da ya hana ka zo kana, na san so ke ki samu damar da zaki gaya min magana. Kuma ki kiyayen wallahi.
To amma banda abinka, maƙudan kuɗi fa za a bayar.
Kin ga ki iya bakinki dan Allah, ki saurara, ki iya bakinki, kar ki min baki. Su kin musu baki ya kama su, kada ki min baki. Idan kuma kika sake kika yi min baki, to fa duk abin da ya faru akan wannan abin kar ki kuka da kowa, ki kuka da harshenki. Ki kuka da harshenki.
Wato ni na musu baki ma kenan.
Na sha gaya miki in za ki magana ki faɗi alheri ko ki shiru. Amma sai ki zo ke kawai kwatsam ki kwatsa magana.
Ka kuma ƙofar dai. Bari in zo in ji ba'as.
To ni abin ne kuma sai na ga ya ɗan mun wata kala. Na tursasa shi, na yi na yi na yi na yi, ya ƙi karɓa kuɗin nan. Ba ga da yadda muka rabu da shi ba. Bai karɓa ba.
To akwai abin da nake tsammani.
Menene?
Ai kuɗin ne suka mai kaɗan.
Rainawa yake nan?
Ƙwarre ko kai ka san Barau. Ni ina ganin abin da ya kamata a riɓanya masa kuɗin nan kawai.
Su zama miliyan 4?
Su zama miliyan 4. A riɓanya masa zama miliyan 4 kuma tunda ka ce ga yanda kuka yi da shi.
Ƙwarai kuwa.
To abin da zan ba da shawara.
Eh.
In ka tashi kai masa kuɗin, kada ma ka kira shi, kai ya kamata ka same shi a shi. Amma ka girmama shi. Eh, ah. To Alhaji Shehu ba mu muke nema a gurinsa ba.
Gidansa fa na je.
Yawwa.
Sallaman ma ba kwakwazo ne ba.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
A cikin ruwan sanyi.
Ta fita haka.
Yawwa.
Kuma ya caɓe na koma na zauna akan bencin nan.
Yawwa. Yawwa.
Ya fito ya same ni.
To haka za a sake maimaitawa.
Yadda ka san ni yaron sa ne da ke duba masa shago.
Allah sarki.
Haka na koma a waje. To ai mu muke nema wajensa.
To yawwa. To a lallashe shi, a riɓanya kuɗin su zama miliyan 4 a kai masa. In an ji alaisho kuma ka sake tosarsa zai karɓa.
Ai wannan kara in takalmi ya kwaɓe ma ni riƙe masa zan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ai duk abin da kai ai ni kaiwa.
To ba komai. Allah shige mana, amma hakan yayi ai.
Eh, duk abin da kai Eh, yawwa.
Yayi in Allah da zai karɓa.
Yawwa.
Eh.
To Allah
yadda aka kuma na gaya maka.
Ba komai.
Zaka ji.
Eh, ba komai. Allah ya rufa asiri.
Yanzu asibitin zaka kenan.
Asibiti zan tafi.
To ka je.
Dan sun yi waya suna jira na, ni kuma na so in mazan je in ga ya ake ci.
To babu laifi.
Menene yake wakana?
Eh, to za mu yi magana.
Yawwa.
Za mu yi magana.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
Yawwa.
To madalla.
Ai, umma kin ga ai ledan ma ashe duk sai kwalaye maganin fa ya ƙare ba ko ɗaya a ciki.
To, an samu mu ruwa in sha.
To.
Ya isa.
Ai baki sha ba.
Ya isa ni, ya ishe.
Ya isa?
Ya isa. Ayyo. Ayyo Allah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga, je ka gurin ɗan uwanka, gurin yayanka. Ka ce mishi magungunan sun ƙare. Ko za a dace?
Umma, yanzu fa yayi shi ma ta kan shi yake, abubuwan da suke gan shi sun ishe shi.
Ai yana ta kan nashi zai yi ta kaina ni ma. Ko dan ba ni na haife shi ba.
A'a, ni ba haka nake nufi ba, amma dai kin ga ɗawainiya ba irin wacce baya yi da mu, kar a yi ta wahalar da shi.
To ai duk da haka ka je dai ko za a dace.
To kuma umma, na tafi in barki a wannan halin ba kowa a kusa da ke?
Ba komai, akwai Allah. Ba komai.
Ba matsala?
Ba komai. Akwai Allah.
Ni tun safe haka nake ta ɗawainiya, bari in samu ɗan watsa ruwa to sai in je. Tunda kin na ɗan yi datti.
Eh to, kana ji na abin da nake so da kai. Harkar nan in ka duba da kyau kamar kayi ceton rayuwa ne. Don kar su faɗa shubuha.
Alai Shehu, bari in gaya maka wani abu. Su in mahaukata ne, mu ba mahaukata ba ne ba, ka ƙyale su za su gane cewar wasa da aure bai dace ba. Har a zo a yi wa mutum saki uku, ka ƙyale su kawai.
To ai mu duk abin da muke so bai wuce kurin ka amince ka auri yarinyan nan ka sako ta. An cike maka kuɗin nan sun zama naira miliyan.
Da Allah ina zuwa, Alai Shehu. Wai ku kawai saboda kun fahimci ni mabukaci ne. Ban da kuɗi irin ku, shi yasa ake mun wannan renin hankalin? To bari in gaya maka wani abu. Kaga wallahi tallahi idan baka fita daga cikin wannan sabgar ba, gaskiya Alai Shehu za mu iya samu saɓani sosai da kai. Yawwa. Ka zare hannunka kawai, babu abin da ya dame ka, ni ba zan wannan sabgar ba. Ku je ku sake nazari. Ya hauka ne.
Alo? Barau kalau yake kuwa? Ya zai kashe min waya kuma ni na kira shi.
Wa alaikum salam.
Yawa yaya.
Lafiya dai ko? Na ga yanayin naka, ya jikin hajiyar?
Da sauƙi dai, amma yaya ka san dai halin da take ciki. Ni jikin nata ne wallahi kullum dai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To ba ta shan magungunan ne?
To magani ya yi tun shekaran jiya maganin nan ya ƙare. Kaga kai dama ba abin da ka bayar. Ɗan abin da yake hannuna shine na ɗan ganganta aka ɗan yi abin da aka yi, kuma yanzu haka a rikice take jikin, shi yasa na ce bari in zo a ɗan samu abin da aka samu a wajen ka a sanya za a yi.
Kaga.
200 a wajenka?
Yayi mu na mashin ɗin matatta kuma ne wallahi.
To je ka dai da su kawai, je ka da su ka a samu wani abu dai a ga 2,000 ne, je ka a samu ɗan.
Ka san magungunan na tafi masu tsada ne wallahi.
To ana sani in ka je kemis kawai a samu abin da zai ɗan kwantar mata da abin nan. Ko nan maganin bacci ne ma kawai ka nema mata.
Maganin bacci fa ba zai yi ba. Zan je dai in ji ya zami da shi mai maganin, inda wanda zai ɗan bayar ko wani abu sai ya biyo mu, in ya so sai in dawo in karɓi ciko. Kuma in ka zo ɗin sai ka bayar a bashi ko? Ya.
Je ka dai, je ka dai kawai.
Alo, eh, Alhaji Isa.
To, Alhaji Shehu yaya?
Wallahi ya sake cijewa. Ai taurin kai ne da shi, ya kake gani yanzu? Ko wani za a nema?
Ba wani za a nema ba. Inda ya sake cijewa, abin da ya kamata a yi. Cika masa, a cika mar ɗaya ya zama miliyan 5. Ba shi kenan ba ne ne?
To, shikenan.
Yawwa. Yawwa, a cika. To madalla. To madalla amin. To na gode.
Salamu alaikum.
Malam. Alhaji Shehu.
Yau,
Kaga?
eh,
Tsakani da Allah ni wannan magana ba na santa. Yaya kake ta min jalwa gida ne? Wannan wani irin tsari ne? Wace irin jaraba dan Allah dan da Allah da Allah.
Kaga do Allah malam Da Allah da ka taka ji do Allah. Haba. Wai kai zan tambaye ka wani abu. Wai tun da muke mun taɓa samun saɓani da kai ne ne?
Yanzu dai gashi muna shirin samu.
To wannan abin ne ya haɗa mu da kai? A ka tsaya do Allah da kunnen basira ka saurare ni.
To ya za a zo a matsa min dole sai na saba Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya,